Allah sarki, baiwar Allah, gashi aurenki ya mutu, kowa ya ƙaurace miki, ga tsangwamar ki da ake yi, gashi dama ke ba sana'a kike yi ba ko aiki. Kuma ko da kina aikin ma, kawai kin rasa ma ta yaya ma zaki mayar da hankali ki ci gaba da rayuwarki kamar da. Oh, abin tausayi. Wannan matsala ce da mata da dama a arewacin Najeriya da ma ƙasar Hausa suke fuskanta bayan auren su ya mutu. Lamarin da ke jefa da yawa daga cikinsu cikin matsananciyar damuwa. Wasu ma daga nan ba sa taɓa komawa daidai. ‘Yar uwa, ki share hawayenki. A yau shirin Mahangar Zamani zai baki sirrin yadda zaki iya ci gaba da rayuwarki da kuma abubuwan da za su taimaka miki domin yaye damuwarki. Kamar kullum, sunana Madina Ɗahiru Mai Shanu. Jama'a, barkanku da zuwa wani sabon shiri na Mahangar Zamani, inda muke taɓo duk lamarin da ya shafe ku, ku matasa da mata masu kallon mu. A yau shirin zai taɓo batun yadda mata ke shan wuya bayan auren su ya mutu saboda tsangwama da kuma rashin sanin yadda za su iya tashi su ci gaba da rayuwarsu kamar da. Duba da yadda al'ummar mu ke yi wa waɗanda auren su ya mutu wani irin gani-gani, ko kuma yadda wasu daga cikin matan watakila suka dogara 100% ne kan mijin wajen yi musu komai na rayuwa. Da farko zan gabatar da Hajiya Laila Othman, wacce 'yar kasuwa ce kuma sananniya sosai a shafukan sada zumunta. Barka da zuwa, Hajiya Laila.
Barka dai.
Sai kuma ina tare da Hajiya Ziyatul Haq Usman Tahir, wacce ita ma sananniya ce a social media kuma tana yawan tofa albarkacin bakinta kan abubuwan da suka shafi aure a wannan zamanin. Barka da zuwa, Ziyatul Haq.
Barka ka dai.
To, da farko dai Laila, bari in fara da ke. Ke ma kin taɓa aure kuma auren ya mutu. Da farko ina so ki fara gaya mana irin halin da kika shiga bayan mutuwar aurenki.
Well, assalamu alaikum. A gaskiya kin san kowa da yanda abin take zuwa mishi. Ni zan ce ba so ɗaya ba, so biyu aure na ya mutu. Saboda haka na san cewa akwai mata da yawa da suke shiga mawuyacin hali. But ni kamun auren ya mutu na riga da na saka duk wani abin da zan iya sakawa a cikin auren. Na yi making up mind ina kan cewa fitan shine alkhairi a gare ni. So da na fita, gaskiya ni ban shiga wani hali ba saboda I was prepared. Na shirya, a shirye nake ma duk wani abin da zai faru.
Wato a shirye
Na farko ina yarinta, shekara na 22. So kin san kana yaro wasu abubuwan duka ba lalle bane su dame ka. Na biyu kuma daman na taɓa yi. So na san me na yi going through and the rest. Duk wani abin da wani ya faɗa daman na shirya ji. So gaskiya ni ban shiga wani mawuyacin hali ba bayan na rabu.
To ke fa Ziya, za ki iya gaya mana yanayin da kika tsinci kanki bayan naki auren ya mutu?
Assalamu alaikum. So, unlike Laila, ni ma aure na biyu. Amma kuma ni nawa sun ƙare within wata 3 na juna.
Akwai wata 3 tsakanin aurenki na farko da na biyu.
Yawwa, na farko ya ƙare a June, na gama idda, September na sake aure.
Wow.
So ina gama idda na sake aure. Na yi aure September, October shi ma ya ƙare. Kwana na 6 a gidan mijin. So ni ban gama fahimtar na farko da ya ƙare ba, na biyu ya ƙare.
Sosai.
Ni nawa ya ɗan zo da tangarɗa gaskiya. Na shiga to ciwon damuwa wanda ake kiran shi clinical depression, da kuma dama ina da anxiety disorder. So sai abin ya haɗu ya ɗan mun yawa.
Wow.
Dan na dawo gida bayan kwana 6 kuma a few weeks later, bayan 'yan kwanaki, mako kaɗan, kuma sai gashi ina da ciki. Sai shi ciki asalin shi dama yakan zo da ups and down ɗinsa, ga kuma clinical depression. Abin kawai sai ɗan haɗu sai yayi yawa, alhamdulillah. Ni mamanmu ta rasu, so babanmu shi shi kaɗai ne, kuma namiji ban tsammanin ya fahimci waɗannan abubuwan ba. So babana was, zan ce na ma fi shi tawakkali a wannan lokacin. Hankalinsa a tashe yake, na farko ya ƙare, ya yi mun na biyu within a short period, kuma ga shi ma ya ƙare.
Kuma abin tashin hankalin shine gashi kuma ina da ciki. Ya rasa ta ina ma zai fara. Sai in ya zo zai wuce, in ya gani sai ta ce min, "Ki haƙuri, ki haƙuri, zai ki haƙuri." So sai ya kai point ɗin da ina irin me a ciki, irin aure ya ƙare ai ba komai ba. Amma wannan yi haƙurin da yake ta faɗa min ɗin, sai kawai sai na karaya.
Definitely.
Yau kawai sai na karaya. Yana turo yan uwana suna ce min yi haƙuri fa, Allah bai manta da ni ba, ba wai na yi wa Allah laifi ba ne, ba wani abu ba ne, jarabawa ce, ba wanda baya, ɗan adam baya wuce jarabawarsa. To irin waɗannan abubuwan kawai sai suka saka kuma sai na fara ayyana wa kaina cewa ai I have failed din ne.
Definitely.
Amma ana ƙoƙarin a nuna min cewa I've not failed din, saboda ai yan uwana ne suna so na, bayan da suka iya dole ne su rufa mu. So kawai sai na spiraling, na kuma sai da na yi wata ɗaya tafiya ma sai in gagara yi, psychogenic pains. Sai ya riƙe min kafa na, ga kuma ciki, ya zama na sai da aka samu wa'anda za su na zama da ni ma a cikin gidan. Allah kada ya maimaita mana.
It's not, you can't like you're describing nashi ba ma, yes, I understand.
Allah kada ya maimaita.
Amin.
To bari in dawo wurin ki Laila, kin fuskanci tsangwama daga mutane bayan auren ki ya mutu?
Definitely, har yau ma ina samun wannan kan yau.
To ya kika yi handling wannan?
Kawai ni gaskiya I'm lucky, Allah ya saka ina da ability na jure waɗannan abubuwan. Kuma na daɗe da sanin cewa mace daman inda irin abubuwan nan sun faru kullum, ko da ma namijin ne yake da laifi, ke ne abin da za a yi ta jifa a kai. So ban taɓa ɗaukan shi wai har na yi bacci ban yana zuciya na da sauransu. Abu kala-kala, hatta familin ka wani lokaci wani zai faɗi wani abu a kanka. Har yau bayan da za a yi ki cire maganan cewa ai kai ba ɗan iska ba ne, ko kuma ka fita daga gidan miji ne din kawai kai iskanci and the rest. So they keep throwing those things, but ba lalle ba ne ka ɗauke shi a wai yanda mutane suke faɗa. That's inda man kin san ke ba ka kike ba. Ka yarda da kanka. Ni na yarda da kaina, na yarda da me nake yi. I know what I stand for. So duk wani abin da wani ya faɗa, wallahi da kika san bai faɗe shi ba haka nake ji. So bai taɓa damuna ba. Ba wai din ba na ji musu ba, ina ji daga 'yan uwa, daga na waje, da ma'aikata. Babu wanda zai dube ni bai zai gaya mun abin da zai iya ɓata min rai ba. Amma ban taɓa ɗaukan shi da wai ya kamata yi hakan ba.
To Ziya, ɗazu kin ce min kin samu wato goyon baya sosai da support daga wurin 'yan uwanki, musamman wurin babanki kika faɗa. To kin fuskanci tsangwama daga wurin mutane ko 'yan unguwa haka ko 'yan cikin al'ummar ku?
I think inda kaɗai na samu tsangwama shine social media.
Shafukan sada zumunta.
Yawa, shafukan sada zumunta. Amma akwai wata aunty ɗina da idan kullum idan ta gani na zauna na yi shiru, sai ta ce min, "Wai me kike ɗaga hankalinki ne dan auren ki ya ƙare? Kin san mutane nawa ne auren su ya ƙare a duniya? Idan aka ce za a lissafa miki wanda auren su ya ƙare a duniya, wallahi har a yi tashi alƙiyama muna nan muna irga su. To me yasa kike ɗaga hankalinki?" And she keeps on, sai ta ce min, "Ziya, bari in gaya miki wani abu. Allah ya miki gata, ke ce baki sani ba. Da auren ki na farko ya ƙare, sai ya baki na biyu. Da ya tashi raba ki da na biyun, sai ya baki ciki. Ke kin isa ki ba wa kanki wa'annan abubuwan?" Na ce mata, a ce to Allah ya miki bai wanda bai ma mutane da yawa ba. Wasu suna gidan miji suna ta neman haihuwa har yau ba su samu ba. Kin yi aure kwana 6 kin dawo da ciki. Kin yi aure shekara 1 kin gama idda kin sake wani auren. Duk abin da Allah ya ɗauka ya da miki da shi, abin da ya ninka shi ya fi shi. Yanzu ke za ki zuwa kasuwa ki sayi ɗa?" Ce mata a'a. Amma ba gashi Allah ya baki? Na ce mata ita ce to ki zuba wa sarautan Allah ido ke kuma abin da zai miki a gaba sai ya fi wannan ɗin da na lissafa miki. Ina ga shine inda aka na fara samun cewa ai eh da gaske ne, ba fushi Allah yake yi da ni ba. Jarabawa ce ta Ubangiji, kuma idan nan wurin ina ganin kaman akwai zafi, to nan wurin akwai sanyi. And sai na ga ya dace in standing a inda sanyin ya fi.
Definitely.
To kin ce kin fuskanci tsangwama daga 'yan social media, wato mutane a social media. Yaya kika yi fama da su?
Ba a rufe wa 'yan social media baki.
Definitely.
Madina. Su ne mutum ɗaya da idan suka fara abu sai dai kawai ka yi roƙon Allah ya sa ya wuce. Su ba a rufe musu baki. Kuma kar ki ce wayan sun daina ne, da yanzu Laila za ta yi post a page ta, sai in je in yi comment. Ina mai tabbatar sai an samu mutum ɗaya da zai je kan comment ɗin ya ce shi yasa kika kasa zaman aure.
Definitely.
Ba dama ka yi post ka tofa albarkacin bakinka akan aure, sai an ce wanda ya kasa zaman aure ne wai zai baku shawara.
Definitely.
So su ne mutane ɗaya da ba sa mantuwa, ba sa barin abu ya wuce, kuma slightest opportunity sai sun jefa maka abin nan. So da su ba a handling ɗinsu, sai dai kawai ka roƙi Allah ya baka zuciyan da zaka in sun yi ka Yawa, ka kau da ido.
Ka kau da ido.
Duk da akwai wanda idan sun yi, Allah sai na kwana ina kuka, saboda sai ka rasa to wannan abu ne da kai baka isa ka cire wa kanka ba, saboda inda zaka iya cire wa kanka, ai da ka cire wa kanka ba tun farko ba za ka bari ya faru ba. Abu ne wanda bai fi ƙarfin wane ya yi ba. Kuma abin da ya fi mun ciwo shine baka ma san waye ba. Ta iya yiwuwa mutum ne na kusa da kai kawai ya create account ya ga ya dace ya tozarta ka.
Definitely.
So ni ina ganin kamar inda zaka san ma wane ne yake jifan ka, da zai dan fi sauƙi. To baka ma san wane ne wannan wanda yake bi na da sharri ba. Abin da ya fi mun ciwo kenan, rashin sanin waye yake zagi yana.
Na'am. To ke san bayan auren mata da yawa ya mutu, akwai abubuwa da dama da ke ba su wahala. Wasu walau sun dogara ga mazansu, yanzu ba su da wanda zai musu abu, wasu kuma ba sa yin sana'a, ba su ma san ta yadda za su fara sana'a ba, da abubuwa da dama dai. To ke Laila, menene babban abin da ya fi baki wahala bayan auren ki ya mutu?
Well, I would say zan iya cewa fara business.
Bayan auren ki ya mutu ne kika fara business?
No. Dama ina business. Ni tun da na fara university at the age of 18, babana ya bani jari na fara business. Kamun ma yin auren farko, dama ina business ina ya same ni. So it's ci gaba bayan kin san da something abin da yake faruwa da mata, ko da kina business in kin yi aure, akwai wani abu da yake dan tsayawa saboda akwai restrictions, akwai abin da zai ba za ki yi ba, ba za ki je gurin nan ba, ba za ki kaza ba. So ci gabawa da shi bayan auren ka ya mutu da kuma perceiving yanda mutane za su Kalle ka.
Za su kalle ka.
That's like the most important thing a lokacin. Kowa maganin shi in ka je ce mishi, "Oh, ga kujera na kawo maka na sayarwa," zai ce, "Me yasa auren ki ya mutu? Maimakon ka sayi abin da na kawo maka, kai kana tambaya na something about my personal life da bai kamata ma ya zama shine maganan ba."
Ba ka tambaya ba.
Eh, ko kuma, "Oh, ke mace ce, ba kya son ki aure ne?" Ko kuma, "Me business ɗin nan zai miki da gidan miji ba zai baki ba?" da sauransu. Those are the little things. But kamar yadda na gaya miki, ni I'm built differently.
To ke Faziya, kafin auren ki ya mutu kina aiki ko business ko wani abu?
Eh, ina da business.
To bayan auren ki ya mutu kawai kin ci gaba ne?
Na ci gaba ne kawai.
To menene babban abin da ya baki wahala bayan auren ki ya mutu bancin shiga damuwan da kika yi?
Ta fannin sana'a gaskiya ban samu wani matsala ba. Sai ma na ga kamar mutane sukan sai kayan ne saboda suna tausaya mun. Sai na ga kamar mutane sukan sai kayana ne saboda suna ma tausaya mun. Dan Amina Indimi, ina ga kamar ba ta ma amfani da su. Kamar ba su karewa ma take dawowa. Sai na fara tunanin to wannan cinikin ma ana min ne dan ana tausayi na. Ba ma wai dan mutum yana buƙatan kayan ba. So da ta fannin kasuwanci gaskiya alhamdulillah ban samu matsala ba.
To kin ce kin shiga damuwa bayan auren ki ya mutu. Kin ga likita ko therapist yayin da kike ƙoƙarin ci gaba da rayuwarki?
Ni yanzu in tashi daga nan ma wurin therapist zan je, Madina.
Wato har yanzu kina ganin therapist kenan?
Har yanzu ina ganin therapist.
Kuma ya taimaka miki sosai?
Ya taimaka min. Saboda farkon shekarar nan na fahimci wani abu. Kin ga aure na ya ƙare shekara 6 ko 6.5 zan ce. Amma tun da ya ƙare, ina da yaƙini zan ce ko I've always believed that I was the victim. Ni ne ɗaya na ne victim ɗin. But farkon shekarar nan na realizing cewa ba ni kaɗai ce victim ɗin ba. Su ma wayanda suka aure ni, they are victims as well. Saboda ko mace ko namiji, babu wanda zai so ana ce ka taɓa aure ka rabu da mutum. Duk yanda za a ce wai abu a wajen maza ado ne ko menene, ba daɗi. Saboda kin ga duk yanda ni da su muka so muka wannan ina da ɗa da shi. Wannan kuma ni ce matarsa ta farko. Duk yanda aka je aka dawo, idan aka gani ko aka gan shi, wayanda suka san mu za a ce tsohon mijin Ziya ne ko kuma tsohuwar matar wane ne. So I am as much a victim as they are. Eh. So wannan shekarar na realizing cewa ba ni kaɗai ce victim ɗin ba, su ma victims ne, and ba wai su mutanen banza ba ne, ba wai mugunta ba ne, ba wai wannan ba ne. Kawai abu ne wanda idan Allah ya ce zai same ka, sai ya same ka. And therapy nan shi ya getting ina to this place, shine ya kawo ni har na fahimci wannan abin. Saboda kullum idan ina magana, na yi therapist, yanzu ina yin na 13 kenan. Yanzu na therapist na 13 kenan. Wannan ita ce na yi, wannan ita ce muka yi shekara 1 da wata 6 da ita. So sai take ce min, December last year, sai ta ce min za ta bani assignment. Saboda tunda ta fara magana da ni, sai da muka yi wata 7 kafin muka yi fara maganan aure na. Ta ce tunda na fara magana aure na, kullum idan muka zo sai in ta kuka. Babu magana da yake saka ni kuka sai shi. And tana so ta gaya min cewa sunan shi victim mentality. Ina ganin kamar an cuce ni ne. Ta ce to idan har ina ganin kamar an cuce ni, ga assignment nan za ta bani. In je in faɗi yadda aka yi aka cuce ni. Sai in duba in gani ko su ma akwai inda na cuce su. Na je na yi assignment, sai na kawo mata. Sai ta ce min, ke dai a wannan auren kenan ke babu abin da kika yi, ke saint ce a auren na aka gama. Sai na ce mata ban gane ba. Ta ce to duk wannan assignment din ko kin nuna cewa wayannan mutane mu yawa an miki ne.
An miki, an miki,
Babu inda kika yi komai, haka kurin kika je kika zauna kawai, ke baiwar Allah ne kawai aka cuce ki aka mai da ke gida. Sai na ce mata okay, bari a je a sake assignment ɗin nan. Sai na daina zuwa wurinta. Sai da na yi missing, sai da na sati 6 ban je ba. Ai ta mun waya daga office ɗinta. Sai na ce daga ƙarshe sai ta kira ni da kanta, na ce mata wallahi ba zan je ba, ba zan zo ba. Ba za ki zo? Wancan mata gaskiya ba zan zo ba, Dr. Hadiza. Na ce mata ai ni da na san ma kina bayan tsaffin mazaje na ne, Allah da ban fara ma zuwa wurin ki ba. Ta ce so magana da ta yi shows cewa she's in support of abin da suka yi. Na ce mata gaskiya. Na ce haka kurin shekara 1 ina tsakiyar soyayya aka sake ni. Wannan kuma kwana na 6 ban ma gane ma hali na a gidan mijin ba ma aka sake ni, sannan ki ce wai ni me nayi? To ni me nayi aka sake ni? Ki gaya mu abin da nayi. Sai ta ce min to za ta zo gidana, za ta iya zuwa. Na ce mata ki zo. Ta zo, na tuna ranar ma ban yi wanke wanke ba. Ta taya ni muka yi wanke wanke, muka yi ko muna ta hira normal normal. Ta ce min to za ta tafi. Bayan kwanaki kaɗan ta sake dawowa. Haka muka tayi muka tayi dai har sai da muka arrive a cewa ni ba ni ce victim ɗin ba. We were all victims. Na fahimci abubuwa da yawa har dai alhamdulillah.
Na'am. Zai kamar kina buƙatar ki sha ruwa ko?
Gaskiya.
To masu kallon mu, bari mu je mu ɗan numfasa mu sha ruwa. Ku dakace mu. Masu kallon mu, barkanku da sake kasancewa da mu a cikin shirin Mahangar Zamani. Mun je mun sha ruwa mun numfasa, kuma yanzu za mu ci gaba da tattaunawa akan wato yadda mace za ta iya ci gaba da rayuwarta kamar da bayan aurenta ya mutu. To yanzu bari in dawo wurin ki, Laila. Kin san mata da dama idan auren su ya mutu suna fuskantar tsangwama, wasu sai su ce a kana so ka yi zaman kanka ne, ko kuma a ce kana wani mugun abu. Ke kin fuskanci wannan?
Definitely. Wannan abu ne da I think ko da ma a ƙasan waje ne ma, mata ma suna going through that. Kullum ni abin da nake gaya wa mata shine in daman zaki fita, ki tabbata fita zaki saboda enhancing rayuwanki, ba wai din tunanin wai zaki samu wani da ya fi mijinki na gida ba, ko kuma zan fita yin iskanci. Saboda kullum ina cewa ban taɓa ganin wanda ta yi zaman kanta a matsayin karuwanci ta zama wani abu ba. So ka zama cewa in ma za ka fita ne, ka fita da niyan cewa oh, yau zan zama mutum. Ni dai abin da na fita da shi kenan. Niyya na shine wanda ya rabu da ni ba zai taɓa gani na bayan shekara 1 ya ce Allah sarki, yanzu da tana gidana ai da duk wannan bai faru da ita ba. To tun da na fita dama ni da vengeance, neman kuɗi na was sai na nuna muku zan iya. Saboda zan iya cewa sanda na rabu da mijina na biyu, babu mutum ɗaya da ya tallafa min, babu ko mutum ɗaya. I can stand and say not family, ba 'yan uwa ba, ba ƙawaye ba, ba aboki ba, ba mutum ɗaya da ya tsaya min kan cewa oh Allah sarki, aurenki ya mutu, ai ba laifinki bane. Saboda ni tun da na tashi a gidanmu kowa kallon oh, wannan yarinyar ta cika fitina, ana gani kaman fitinanniya. Ina da kaman mind of my own, abin da nake so shi zan yi a lokacin da nake so in yi. To kowa yana mun kallon daman fitinanniya ne, so ita ta kori mijin, ita ta saka mijin ya rabu da ita, ita ta yi kaza, ita, which ba ƙarya a ciki. Ni to be honest, I never, bana taɓa cewa ni victim ne, saboda duk aure na biyu ni ne na ce ina son in bar mijin. Ba wai mijin bane ya ce ina so ya bar ni. Ba wai kuma duk mijin ya mun wani abu out of the ordinary ba. Kawai ka auri mutum, ka ga cewa, oh, rayuwan da ka yi tunani shine ba shi bane. Kuma zama da shi zai kawo min kawai ci gaba da zunubi ne, in ta maybe in ta mishi bakin rai, in ki dafa abinci, duk wani abin da ya kamata a matsayinka na mace ki ma namiji, zan ce ba zan yi ba. So me amfanin shi? Gwara ban yi, gwara bana gidan da har in ci gaba da neman zunubi. Din how I see it is, aure ma kanka ne da kuma Allah, ba ma mutanen waje bane. So in har kaina ba I'm not satisfied, ba zan kuma satisfying Allah ba. There's no need for me in zauna a gurin in rinka cewa, oh, ai mutane za su ce, mutane za su ce. Saboda haka duk mace za ta yi facing nashi, but ability ka na mace ka cire kanka a tunanin wai ko duk wani ya taimake ka ko wani ya tsaya a bayanka ko wani abu. Kai dan adam ne, mutum ne kai ɗaya, and komai da kake so za ka iya yi ba tare da kowa ba. By the time ka zama successful, yanzu nake gaya mata, in dai ka gama duk wannan abin, ka zo ka cima burin rayuwa, ka zama business ɗinka yana yi komai, kowa zai dawo. Duk wanda ya duba ka ya ga, oh, ba fa iskanci ta fita yi ba, ta fita ne ta zama mutumiyar kanta, ta samu kwanciyar hankali ma rayuwanta, ta yi ma Allah biyayya kamar yadda Allah ya ce, ba tare da ai ba sai lalle kana da aure duka wani abubuwan za ka yi. Kowa zai dawo. So period na wannan lokacin period ne mai bala'in wahala, wanda ba wanda zai tsaya maka sai kai da kanka. Lalle lalle mata dole su san cewa wannan period din ba period bane na jin daɗi, ba period bane na wani na kusa da kai zai gaya maka wani abu. Kamar yadda ta ce bata ma san waye suke zagin ta din ba, ni to ni na ma san wa ke zagi na. Abin da kake tunani naka ne, abin da ni nake yi nawa ne. Saboda haka ku zuba min ido, saboda na san cewa ban shirya ba. Ran da na shirya kuma za ku ja BBC.
Za a aiko mana pre-wedding kenan.
Insha Allah.
To ke Faziya, akwai tsangwaman da kika fuskanta, kamar a ce kin fita don yin wani mugun abu ko kuma wato neman maza?
Idan suna faɗa gaskiya, ban taɓa ji ba. Idan suna faɗa gaskiya, ban taɓa ji ba. Kawai dai akwai wannan belief ɗin cewa ina da rashin kunya, ba zan iya zama aure ba. Ai maras kunya cewa babu namijin da zai iya zama da ita. Ba ta da kunya, ba namijin da zai iya zama da ita. Amma kuma a kullum ina son gwada mutane cewa ba wai rashin kunya ba ne. Bakina ne, babana yakan ce baki ne kamar kuɓewa.
Sulɓi, ko me yazo zai fito.
Yawwa, kawai ba na iya yin shiru. Idan an min, insha Allahu sai na mayar. Kuma ba wai nakan jira wai irin ba shi, a'a. A take ne ni zan mayar. Kuma nawa sai fi na wanda aka min ɗin zafi. To matsalan kenan. Amma alhamdulillah, I'm working on it. Yanzu sai amun ma sai in kamar ban ga amun ba.
To alhamdulillah. To ke fa Laila, duk da dai na san cewa babu yara tsakaninki da tsofaffin mazanki, kuna ɗan gaisawa da su ko communicating?
Sosai, ba ma ɗan bane. Like, we talk every now and then. Babu wani bad air tsakanina da su. Ina ganin su, we meet once in a while. My first husband is like a brother, because shi gaskiya daman tun rabuwar mu ma ba wai rabuwan wani a zo a gani bane, faɗa akai ko wani abu. Kawai yarinta ne dama, auren yarinta, shekaran shi 21, shekara na 20 muka yi aure, bayan shekara ɗaya muka rabu. So we still communicate. If I have, yanzu hakan ina da wani abu da ya tsaya min, ina kiran shi mishi magana. Na biyu, gaskiya once in a while muke magana, ba sosai ba, but kai ba ma su ba, babu wani namiji da ya taɓa shiga rayuwana da har yau bana magana da shi, saboda kowa, I don't see, bana ganin wai mutum don an samu matsala ko we're no longer married yanzu wai mu zama enemies. Babu enemy na. I wish them well all the time. Haka su ma, duk wani abin da suka ji na farin ciki nawa, za su zo, za su kira ni.
To yanzu dai mun kusan zuwa ƙarshen shirin, kuma lokaci ne da nake so ku ba wa masu kallon mu wato shawarwari ga matan da suka tsinci kansu a cikin wannan yanayin, wato wanda aurensu ya mutu. Wacce babban shawara zaki ba wannan matar?
Ni dai kullum, kamar yadda na faɗa ɗazu, kar ki fita daga gidan mijinki don tunanin akwai wani abu a waje da wai o namiji daban, ko kuma o akwai wani namiji da zai baki wani abun duniya face abin da zaki iya ba kanki. Lalle lalle in zaki fita a gidan mijinki, ki san cewa kin yi duk wani abin da zaki iya yi a matsayinki na mace kamun auren ya mutu. So in kin fita, baki da wani nadama.
Kin san kin yi ne saboda kwanciyar hankalinki da kuma bauta da kika ga in kina zama a gurin zai zama cewa zaki samu zunubi more than lada. Number one thing is ki san cewa ba za ki babu jin daɗi a mutuwan aure, ko ke kika so ko ke kika karɓa. Bayan watanni kaɗan zai buge ki kan cewa, oh, yanzu fa baki da miji, gashi kuma abin da mutane suke cewa.
To Laila, ga matan da suke so su fara business ko su fara su nemi aiki amma ba su san mata inda za su fara ba bayan auren nasu ya mutu, su fa?
Ai babu yanzu zaki ce baki sani ba. Ga nan gurare da yawa na nema, sai dai baki fita ki nema ba. Ai mai nema yana tare da samu. In dai kika ce business ɗin nake so in yi, then akwai hanya. Ta ya muka fara mu? Ai ba daga sama muka sako da business ba. You started somewhere. Mutane da ba sa ganin value na ƙananan kuɗi. Sai ki ce ke, oh, na ga Laila tana da jeep, ni ma jeep nake so. Baki san shekara nawa na yi tukun na saya jeep ɗin ba. So ina laifi ki fara da, oh, sayar da takalmi, ki sayar da wani abinki, dan kunnen ki. Wasu ga suna da gwalagwale, sai su ce miki wai ban san bana da jari. Ga jari na wuyanki. Ko kuma oh, ko da baki da shi, idan kina da idea, akwai mutane da za su taimake ki. In dai kina nema, to wallahi za ki samu. Saboda mu ba ni to me, I would say ni ba yar wani ba ne da nake da kuɗi from, oh, ina da wani baba da ya tara mun kuɗi. I started from nothing, from jari na ɗan kaɗan na fara to this point da yau Allah ya kawo mu inda muke. So it doesn't mean wai sai ka zama ɗan wani ko kana da wani da ya tsaya maka. In dai zaka nema, ka kuma ci gaba da nema, ka jajirce akan wannan neman. Ba wai yau ki fara slippers, idan kin ga gobe babu riba sai ki jefar ki fara sai da dankali, sai gobe ki jefar ki fara kitso. No, find me kike so.
Da ni kike magana, Laila.
Ki zauna da kanki, ki kalla kanki, ki ce me nake son yi a matsayina na mace, me ne passion ɗina. Sai kuma ina roƙon iyaye da tun yaransu suna yara su taimake su, su koya musu sana'a. In ma ba za su koya musu ba, su ba su jari. In ma ba su ba su jari ba, in suka zo suka ce ina son yi kaza, a baka gudunmu, a baka ko da support ne. Iyayenka su ce, oh, ai zaka iya yi. Dan mata ba za su zama wai sun girma wai sun gama. Wata sai ki ga ta yi aure, bayan shekara 20 an sake ta, ta fita ta zama a wulakance. Kamun nan iyayen sun rasu, family babu, ba wanda yake da shi, sai ki zama kin wulakanta. Ko kuma ki ga mace tana zaune a gidan miji din kawai ba ta da inda za ta je, ba wai din auren take yi ba.
To Ziya, zan rufe shirin da ke. Wace shawara zaki bai wa matan da suke zaune lafiya kalau da mazan su kan juriya da haƙuri na kada su yi wani abu da zai iya kaiwa ga mutuwar aure?
Shi zaman aure, yadda ta faɗa, zama ne na ibada. Daga ranar da kika ga cewa zai kai ki wuta, sai ki zauna ki re-evaluating aljanna ko kuma wuta, ko ki zauna ki gyara. Kin ga akwai wanda za su ce miki suna biyayyan aure, suna komai, suna komai, amma ba sa son mijin. Kawai suna yi ne saboda 'ya'yansu da kuma daga ƙarshe su samu riba mai kyau idan sun mutu. Akwai kuma waɗanda za ki ga ba sa son mijin, ba zaman 'ya'yan suke yi ba, kuma suna nan suna kwasar ma kansu zunubi. To shi a zauna lafiya, a mutu tare, a tsira tare, sai idan kin yi imani da Allah cewa farko wannan bautar Allah nake yi, wannan abun ina yin shi ne tsakanina da Allah, ko ya ƙare ko kar ya ƙare, tsakanina da Allah ne. Shine abu na farko. Sannan abu na biyu da nake ganin kaman a ƙasar Hausa mun yi sakaci da shi shine muhimmancin waliyi. Wato shi waliyi ba wai ceremonial head ba ne kawai da zai je masallaci ya karɓi auren ki ya dawo. Waliyi shine mutumin da shine first point ɗinki. Duk abin da ya faru, ba iyaye ake zuwa a gaya ba, waliyi ake gayawa. Amma kin ga yanzu a ƙasar Hausa, idan mutum ya tashi aure, sai ki ji an ce wannan gwamnan ne zai karɓi aurenka, ko wannan kwamishinan, ko wannan babban ɗan kasuwa.
Baka ma san shi ba.
Baka ma san shi ba. Wasu sai an ji wajen ɗaurin auren sai ki ji yana tambaya ya ma sunan yarinya ko kuma ya ma sunan yaron, bai ma san auren waye zo karɓa ba. Daga wannan lokacin idan ya fita kuma shi kenan. Har sai auren ya ƙare ma bai ma san auren ka ya ƙare ba. Zan baki kuma misali da kaina. Da na yi aure aka kai ni Kano, babana ya dage ce mu je gidan waliyin shi, mu je, mu je. Har aure na ya ƙare ba mu je ba. Sai da aure na ya ƙare da shekara 2 kafin ya san cewa ma na rabu da mijin. To waliyi, idan a ƙasar Hausa, idan mu musulmai za mu san mahimmancin waliyanci, Mu riƙe shi. Ina ganin abubuwa da yawa a aure zai ragu. Kuma idan an tashi, a ba wanda aka san cewa zai tsaya miki, zai tsaya mishi, wanda idan kika je kika same shi kika ce yau gashi wanda ka ba wanda aka ba aure, wanda yake nake aure, ga abin da yake mu, kuma kai ka karɓa auren shi, dan Allah ka shiga cikin zancen, zai shiga sai yanda ƙarfin sa ya ƙare dan ya ga cewa an zauna lafiya. Abubuwa da yawa za su gyara a cikin hidima na aure. Batun kuma da yanzu sai kiga yarinya abu yana faruwa ya ce ba ta so ta yi ta ga iyayenta. Dole ne fa sai an gaya wa iyaye ba. Akwai abin da wallahi baki saki handling ba, ba kuma abin malama hide my ID bane, saboda duk yanda malama za ta hide ID ki fa sai fa ya koma gidanku. Saboda haka tun farko kafin ma ki malama hide my ID, ki je gidanku, duk muninsa, duk lalacewarsa, duk yanda ke ganin cewa za a ce ki je ki haƙuri, at least kin je kin faɗa kafin ya escalate.
An dai ji ki, eh.
An ji ki. So duk inda aka je aka dawo, kin faɗa ɗin, baki bari ya girmama ba.
Sannan a yi auren tukunna ma da asalin zuciya mai kyau, ba wai mutane to start with dama auren ma Ka auri ma mutumin da tun farko duk kun ma junan ku ƙarya, both genders ƙarya suke ma junan su.
Kamar za a yi yaƙi.
Ke kin faɗi ƙarya, shi ya faɗi ƙarya, sai an zo ana shiga sai kiga that's the reason why aure zai ki je ya mutu a wata ɗaya, saboda daman ƙarya ka aura. Kana shiga ke kin mishi ƙarya, miki ƙarya, sai kiga duk abun ba daidai bane. Ni one thing da ya saka husband na biyu ya fita a raina, da muka haɗu da shi ya gani ina shan shayi, then because of that ya ce mun shi shayi yake so. Kullum na tafiya zan siya mishi kayan shayi da sai da na aure shi sai na ga baya ma shan shayi. To wannan abun ya dame ni, saboda na yi tunani, to ƙarya nawa ka min bayan wannan? Kin gane na abu? So little things.
To masu kallon mu, zan tsayar da shirin a nan ba don na so ba. Mun gode sosai da irin shawarwarin da kuka baiwa 'yan uwanmu mata, kuma ina fatan ku masu kallon mu, 'yan uwana mata, za ku yi amfani da waɗannan shawarwarin. Mun gode sosai.
Thank you for having us.
Laila, ɗazu kin ce idan kika tashi aure za ki gaya mana.
Tabbas.
Da fatan ba za ki manta ba, saboda mu da cameras ɗin mu za a wurin za mu yi Mahangar Zamani.
Ba. Ki da kina cikin bridesmaids. Insha Allah.
Mun gode. To kamar ko da yaushe masu kallon mu, ni ce taku Madina Ɗahiru Mai Shanu a cikin Mahangar Zamani.